Fa turkashi. A yanzu haka dai ɗauke muke da saƙon Naja'at Muhammad, 'yar gwagwarmaya a Najeriya, wacce a yanzu haka ta da gudanar da wani bayani a cikin babban taro na musamman kuma a karan farko a babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar akan wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jarida na sashen Hausa da ke nahiyar Afirka. 'Yar gwagwarmaya Naja'at Muhammad dai ta yi wasu bayanai daɗaɗa kuma masu kaushi dangane da halin da ake ciki na halin bauta da kuma ƙangi na rayuwa wanda Turawa suka jefa al'ummar Afirka baki ɗaya a ciki, wanda ta yi kira ga jamhuriyar Nijar ta tsarawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da jinjina ga al'ummar Nijar da suka tsaya tsayin daka ba dare ba rana, ko a mutu ko a rai, ganin sun tabbatar da mulkin demokradiyya, sun kawo ƙarshensa, sun masa fata-fata tare da kawo mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar bayanan daga bakin 'yar gwagwarmaya Naja'at Muhammad, wanda ta samu halartar wannan taro a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana babban rabo tare da arziki mai amfani a koda yaushe, ya kuma kawar mana da azzaluman shugabanni, ya tabbatar mana da adalci a dukkan rukunan shugabanci a ƙasashen Afirka. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga dai Naja'atun, sai a yi sauraro lafiya.
Hajiya Naja'atu Muhammadu, Hajiya Naja'atu Muhammad ta Nigeria, special guest, ta iso hili, za mu gayyace ta ta sa albarkacin bakinta. Haka take, ba ta san tsoro ba kuma ta faɗi. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin Nijar da Nigeria, kuma mun san akwai maza da mata suna daga dare da rana don haɗa wannan danƙon zumunci. Mun gode. Hajiya Naja'atu Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, salamu alaikum. Godiya ta tabbata daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ƙarfafa Nijar, ya sa suka zama zarata maza da matansu masu ƙarfin hali, da suka zama saiwar da ta haifi Tiyani. Su ne saiwa, bishiyar ita ce Tiyani. Idan ba dan jajircewar al'ummar Nijar maza da mata ba, idan ba dan kun tsaya kun ce ba ku yadda da zalunci ba, idan ba dan kun tsaya kun ce ko a mutu ko a rai 'yanci ba, da ba samu Tiyani ba. Allah ya saka muku da alheri. Allah isa ya riƙe muku amana. Allah isa su riƙe muku amana. Sannan magana ta biyu ita ce maganar da ta kawo mu, magana harshen Hausa. Ya jama'a, daga randa aka ɗauke maka tunani da yarenka, an bautar da kai. Saboda tunaninka da komai naka, sai ka ji ɗan Nijar baƙi mai kima mai daraja ya ce ni Faransai ba ne, ko ba Faransai ba ne, ɗan Nijar ne. Mu ba Turawa ba ne, baƙaƙe ne masu daraja masu kima. An danne mu, amma yanzu yaƙi ya ƙare, bauta ta ƙare, ‘yanci ba na rago ba ne, ku ba ragwaye ba ne, kun karɓi ‘yancinku. Magana ta biyu ita ce, wato tsakanin Nijar da Najeriya Tun lokacin Songhai, daular Usmaniya, muke jini da tsoka. Duk wanda zai ce zai raba jini da tsoka, ranmu yake nema, mu ma nasa muke nema. Ba gudu, ba ja da baya. Da aka ce za a shigo Niger, mun san mu ake hari, ba ma ku ake hari ba, arewacin Najeriya ake hari. Shi isa muka tashi, muka jajirce, muka riƙe sanatocinmu, muka ce ahir, ku bari a kashe mu, don ba Nijar za a kashe ba, mu za a kashe. Muka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mun jajirce. Allah da tsananin ikonsa ya ba mu nasara. Magana ta ƙarshe da zan yi, tunda minti 5 ne da ni, ita ce ku tuna cewar 'yanci da ƙima da haƙƙi, menene ma amfanin gwamnati? Duk gwamnatin duniya an yi ta ne saboda ci gaban al'umma ƙasar. Dukiya da ma'adanai da Allah ya sa ƙarƙashin ƙasashenmu namu ne, kyauta ce daga Rabbul Izzati. Mu ya ba, ba turawan mulkin mallaka ba. Sun zo da ƙarfi na soja, sun danne mu, sun taushe mu, sun ce sai mun yi demokradiyya, mun yi mulki irin nasu. Mu ba ku ba ne, mu ba Turawa ba ne. Ƙarya suke, da ƙaryar demokradiyya ake sace mana ma'adanai, ake bautar da mu. Yanzu mu abin da muke cewa, idan ungulu za ta biya mana buƙata, zabo ta tafi da zanenta. Ba mu da buƙata. Yau an wayi gari a ƙaryar da ake ta demokradiyya ake sai da ɗan adam kaman zabo, kaman kaza, kaman rago. Ina 'yanci, ina demokradiyya? Ina kake da 'yanci? Ina kake da sunan ka kaɗa kuri'a? Ƙarya ce. Ba ma so, ba ma yi. In dai wannan ita ce demokradiyya, ba ma so. Abin da muke buƙata, ma'adanan ƙasarmu su zama namu. Ƙasa, gwamnati aikinta ta ba mu tsaro, ta ba mu wuta, ta ba mu ilimi, ta ba mu ruwa, ta ba mu magani. Ko ɗaya ba mu da shi, ƙarya ake mana, banda satar kuɗin al'umma ba abin da ake yi. Idan Nijar soja zai ba ku biyan buƙatar ku daga cikin dukiyarku, Allah ya dawamar da su. Duk wanda zai zalunce mu, ko shi waye, ko daga wace siga ya zo, Allah ka kassara shi. Wanda ice zai raba Najeriya da Nijar, wanda Allah ya haɗa mu jini da tsoka, ba ɗan Najeriyan da ba shi da ɗan uwa a Nijar, ba ɗan Nijar ɗin da ba shi da ɗan uwa a Najeriya. Turawa sun zauna a Berlin sun raba mu, kuma duk da haka muka ce ba mu yadda ba. To maganar da nake so in tabbatar muku, wannan taro da Maryam 'yar albarka 'yata ta haɗa, ina so jama'a ya zama harshashin dasa amfani da kalmar Hausa a makarantu, a ilmantar da yara da kalmar Hausa don su a cire musu bauta irin ta Turanci da Turawa, a kwashe mana tunanin cewa mu ƙanƙastutu ne, because an wayi gari sai ka sa riga irin ta Bafaranshe kake mutum, sai ka yi tunani irin nasa. Amma kamar abin da wani Frantz Fanon ya ce, farar zuciya, black skin, white heart, baƙin jiki, baturiyar zuciya. Mu ba haka ba ne. Baƙaƙe ne mu, musulmi ne mu, 'yan Sahel ne mu, ma'adananmu ne, ƙimanmu ce, darajarmu ce, gwanda shahada da bauta. Shahada ma gwanda mi nasara ko nasara ko shahada, kowace nasara ce. Saboda haka daga yau Ina roƙo, kun yi abin kirki, kun jajirce, kun fito da abin da Afirka ga baki ɗaya mu ba wanda shine wannan taron da muka yi. To ina fata taron nan ba zai tsaya a haka ba, a'a, za a yi amfani da shi ya zama tushen da za a wanke mana wannan bautar daga cikin kwakwalwarmu. Ce Hausawa ne, kuma Chinese suna amfani da yaren Chinese, Japanese suna aiki da yaren Japanese, su kansu Turawa suna amfani da yarensu. A jama'a, ɗan Koriya zai amfani da shi, Finland zai amfani da Finnish. Wai mai isa mu dan an mai da mu bayi za mu ci gaba da amfani da kalmar Turanci? Babu dalili ya jama'a. Lokaci ya yi, kuma muna godiya da wannan taro da kuka haɗa.
To wannan kenan. Mai sauraro, a cikin babban taron da aka gudanar dai a birnin Yamai a yanzu haka muka yanko muku wasu daga cikin bayanai na Naja'atu Muhammad daga Najeriya, wacce 'yan gwagwarmaya ce kullum a kullum burinta ta ga 'yan Afirka sun tsaya da ƙafarsu tare da gwagwarmaya don ganin 'yanci ya tabbata, inda take yaƙi da azzaluman shugabanni tare da yaƙi akan demokuraɗiyya wacce bata amfana wa al'umma komai da komai ba a yanzu haka. To ta yi jinjina tare da fatan alkhairi ga al'ummar jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka saurara kan yadda jamhuriyar Nijar al'umma suka jajirce don ganin an tabbatar da shugabancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da wofintar da mulkin demokuraɗiyya. To ta yi wasu kalamai dai waɗanda kuka ji daga bakinta a yanzu haka, cikin nishaɗi, cikin karsashi, cikin kishi ga Afirka da ma jamhuriyar Nijar baki ɗaya da ma Najeriya. Sai dai a ɓangare guda kuma kar ku manta ta yi batu akan abin da ya shafi Nijar da Najeriya uwa ɗaya ce uba ɗaya. Don haka muna ƙara kira ga al'umma masu ganin cewar akwai bambanci tsakanin Nijar da Najeriya, to a ɗinmu mu tsaya mu nutsu, mu kama ma junanmu domin taimakon junanmu da kuma kama wa junanmu don ganin mun tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a kodayaushe. Wannan ta sa 'yan gwagwarmaya ta ƙara jan hankali akan wannan batu na Nijar da Najeriya, saɓanin wasu da suke ganin akwai bambanci tsakanin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana baki ɗaya, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Wannan taro da aka gudanar a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, muna roƙo darasin ciki Allah ya sa a ɗauke shi, muna roƙo ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Hausar mu TV. Muna nan ɗauke da ci gaban wannan taro da aka gudanar, wanda a nan gaba za mu kawo muku bayanin Prime Minister Ali Lamine Zeine a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar mu TV, wacce a cikin wannan taro na musamman kuma a karan farko a babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar akan wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jarida na sashen Hausa da ke nahiyar Afirka. Da wannan mai sauraro za mu ce bi salam, a huta lafiya. Sai dai za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan alkhairi. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.